Gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Litinin kenan, kuma muna fatan ana ƙayatuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Sosai.
Wanda yanzu za a fara sharhin kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu sharhi zai kankama.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, babban bakon namu na wannan safiya shine Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wato dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Wato Honorable, ko in ce Alhaji Sabo Imam, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum, barka ka dai.
To madalla.
To barka da zuwa.
Yawa. To na tabbata ka ji waɗansu daga cikin labaran da suke ta yawo dai a jaridunmu na wannan safiya. To amma mu fara da kallon jam'iyyar APC, wanda a jiya ta yi taronta kamar yadda ita wannan jarida ta The Nation ta wallafa cewa wato sun raba dare jiya, gwamnoni kusan 20 da wani abu na jam'iyyar APC, wajen ganin cewa ma ina ne ma za a kai shugaban ƙasa, ina za a kai shugaban jam'iyya, yaushe za a yi taron. Duk waɗannan su ne batutuwan da suka mamaye taron. A gefe guda kuma wasu suna ganin cewa me yake hana APC ɗin nan, ko me take tsoro ne ga shiga wannan wato convention ɗin, babban taron ƙasa wanda za a zaɓi waɗannan shugabanni? Me za ka ce akan wannan?
To jama'a, assalamu alaikum. Na biyu, a hakikanin gaskiya, kamar abubuwa da yake faruwa jam'iyya mai mulki ta APC, jam'iyyar APC jam'iyya ce wata Allah mata kyauta. Ita ce jam'iyya ta farko da ta haɗu, aka yi haɗaka da 'yan adawa da wasu da mutanen PDP da 'yan gwamnati da APGA da wanda aka ɓata musu rai, suka haɗaka suka kori jam'iyya mai mulki ta PDP ƙarƙashin shugaban ƙasa Jonathan.
Haka ne.
Jam'iyya ce wata ta ci tun daga Maiduguri yadda ta ci har Lagos. Wato duk wannan jihohi, ƙabilu da bambancin addini da yare, yadda ta haɗiye su ta ci. To amma kyautar da Allah ya mata sai bata riƙa da kyau ba. Wato bayan sun samu mulki, da kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugabannin jam'iyyar da wanda suka hau kan madafin iko, a mutum 190 ba su riƙe mutanen da suka kawo su ba, suka musu butulci, suka juya musu baya. To wannan ne yake bibiyar su, duk abubuwan da suka yi na alkhairi ma jama'a ba sa gani. Kuma Allah ya kawo jarabobi a mulkin, da wanda su suka kirkiro da wanda Allah ya kawo. Idan muka yi gani kamar na corona ɗin nan, duk duniya ne Allah ya kawo. Tsadar farashin kayayyakin masarufi, wannan Allah ne ya kawo. Duk da dai akwai dan sakakin gwamnati da wasu abubuwa da za ta yi a rage wa abin ƙarfi ba ta yi ba. Yawa, da kuma rashin kuɗin shiga da ƙasar ta samu raunin kuɗin shiga, fetur ya sauka, kuma haka corona ta wata ba ma masayan, duk a ƙarshen mulkin ta ne. Wannan Allah ne ya kawo, kuma kowace irin gwamnati zai iya faruwa.
To wanne ne ta haddasa da kanta?
Amma wannan ta rasa da kanta. Na farko dai akan san zuciya jam'iyyar ta ginu tun da suka zo kan madafin iko, kowa mafitarsa yake nema, da kan shugaban kasa da shugabannin majalisun da gwamnoni da shugabannin jam'iyya. Kowa in cika tsere ne, idan bukatarsa ta biya to baya tunanin ta abokin aikinsa ko kuma su talaka da suka kawo su. Domin ina son ga 'yan Najeriya da kuma jam'iyyar PDP da APC da kowanne ne, APC ba ta zo kan mulkin nan ba APC aka zaba ba, a'a, jam'iyya aka zaɓa cewar masu mulkin farko sun gaza da jam'iyyar da ta yi mulki tun daga 1999, to bari mu rufe ido Mu kawo canji. Kuma canjin a lokacin ita APC ita ta zo da shi aka bi ta. Saboda haka to bata riƙa ba gaskiya. Wato alƙawarukan suka ɗauka mutane na farko ba su cika ba. Na biyu, tsammanin da ake na tsantsani da rashin cin hanci da rashawa da cika alƙaruka da sauransu, to gaskiya an gaza. To wannan gazawar da ta yi ita ta kawo jam'iyyar take cikin rigingimu, kuma aka yi group group. Kowa da ya san jam'iyyar na yanzu group uku ne. Akwai group ɗin Tinubu da gwamnoninsa kusan guda 10. Akwai group ɗin gwamnan Yobe da gwamnan Jigawa da gwamnan Kebbi. Akwai group na El Rufa'i da gwamnan Niger da gwamnan Ekiti. Wannan group uku ne. Shi kuma shugaban kasa yana tsakiya, ba mu san a wani group yake ba. Saboda haka muna ji, muna gani, muna kuma sauraron su. In sun yi mai kyau su ga mai kyau su dore akan mulki. In ba su mai kyau ba, abin da ya sami PDP su ma ya same su. Wannan shine a taƙaice.
To wannan fargaba ɗin da kake da wasu 'yan adawa ke jifar jam'iyyar da ita na gujewa shiga wannan babban taro ɗin, kana jin ya tabbata?
Ya tabbata. Aya cikin wannan gurin ukun kowa so yake Allah bai sa ya danna wani, wanda kuma kowa na da buƙatar kowa a cikin su, tunda ai tare aka zaɓo su suka zo, kuma tare suke yi mulkin, ko sun yi mai kyau ko marasu kyau dai kasuwa ɗaya suke ci. To tunda kasuwa ɗaya suke ci, ko kowanne so yake ya warta ya gudu. To duk wanda ya warta idan ba su fahimci juna ba, to gabaki za su mutuwar kasko ne. Saboda haka wajibi ne su haɗa kansu, shugabannin APC da wanda aka yi wa laifin da wanda ba musu laifin ba, suna so su dakan mulki, su haɗa kansu, su yafi juna, su yi shugabanci na gari, ko wanda jama'a suke so zaɓa ko da ba sa san shi. In ya zo kuma su ƙalubalanci jam'iyyun adawa, kuma su zo su tallata kansu kamar da talaka suka kawo su, su ce to alƙawarka da muka muku mun cika su, kuma talakawa su gani a'a, alƙawarin da APC ta cika, alƙawarin da shugaban ƙasa ya cika da gwamnoni, tukuna su zaɓe su. Ko sun haɗa kan sai talakawa sun yarda ba su yarda ba, ko sun haɗa kan abin da zaɓen PDP ya same su. To amma dai in suka haɗa kansu suka yi abu ɗaya, to kila za su iya samun nasara in su je filin daga. Wannan shi.
To mu kalli batun dokar zaɓe, tunda ka kawo ka bijiro da wannan magana cewa su cire son zuciya a tsaye da mutanen da suka kamata. Wannan ne kuma batutuwan da suka mamaye wato dokokin zaɓen da har shugaban ƙasa ma ya ƙi sanya hannu a kanta. Wannan majalisa tana gab da dawowa hutu, kuma idan ta dawo wannan jarida tana hasashen cewa lallai za ta mai da hankali akan wannan labarin. Shin ya kake ganin majalisar za ta tunkari? Wasu na ganin cewa ma tukun 'yan majalisun ma farko 'yan amshin shata ne. Akwai katabus da kake jin in suka dawo za su yi, ko dai duka tafiyar zani ce ta tadda mu ce?
To a tsammanin da nake yi, shi dan adam ko yana anshin shata, idan buƙata ta ƙahin kansa ce, dan adam farko kansa yake duba. Wannan buƙatar bai tsammanin za su iya zama 'yan anshin shata ba, tsammanin da nake a sashe ne, ta iya tabbata ta ba ya tabbata ba, tun da buƙata ce ta ƙashin kansu. Mafiya yawan sanatoci da 'yan rab ɗin nan ba su shiri da gwamnoninsu, siyasar jihohin kuma hannun gwamnonin take. To wannan dokar zaɓe idan ta kyautatu za a rage wa gwamnoni ƙarfi. Allah ya sani duk ɗan jam'iyya zai zama tuna tasiri, ko ba a APC ba, ba a PDP ba, a buga ba, a kowace jam'iyya, tunda doka ce ta ƙasa. Babu magana APC ko PDP ko APGA ko Labour ko PRP. A an haka wannan dokar za ta bige duk kowace jam'iyya ne, kuma ta shafi 'yan ƙasa.
Za ta shafi
Na farko dai zai kawo maganar gwamnoni tasirin kawai su ce wani ne dan takara zai ragu, za su yi, amma dai zai ragu da kashi 70%. Na biyu, kashe kuɗi da ake ba darajar miliyan 1, dala 10,000 10, dala 5,000 5,000, wani darajar da mashin da mota ya zaɓa, to zai zama duk ɗan jam'iyya ne zai kada kura da wahala ka iya bin duk ɗan jam'iyya da kuɗi ko da 1,000 ka ba su, yana da wuya, to zai rage. Na uku kuma, kamar ita jam'iyyar PDP, APC in aka yi da ƙarshe za ta yi mutunci, domin ana mata dama tsammanin za ta yi abubuwan da na kyautata al'umma wanda ita PDP ta gaza. To idan har ƙarƙashin APC su shugabannin wannan majalisu da zababbu na sanatoci da rab suka yi, to merit ɗin, wato makin zai shafe su kuma zai shafi jam'iyyar, tunda 'ya'yan jam'iyyar ne su. Idan ba su ba, to dama abin da ake faɗa, yan anshin shata ne ya tabbata, yan amshin shatar fada shugaban ƙasa ne, wanda kuma amma a yanzu ba na tsammanin za su yi amshin shatan, domin buƙatar su ta yi daidai da buƙatar mafiya yawan 'yan Najeriya talakawa, da wanda suke jam'iyyar PDP da wanda suke APC da wanda ma ba sa kada ƙuri'ar, suna son a yi abu da zai taimakawa.
Dimokuraɗiyya da harkar mulki, domin ba ka samun mulki na gari sai ka zaɓo shugaba wanda zai yi wakilci na gari. To su kuma wannan gwamnoni su ne suke daɗa wanda za su wakilci mutane a majalisu, a gwamna, a ciyaman, a shugabannin jam'iyya. To rage gwamnoni ƙarfi ne zahirin gaskiya, kuma ana da buƙata a rage gwamnonin nan ƙarfin aran giji a harkar jam'iyya da mulki. Wannan shi ne zahirin bayani.
To.
Saboda haka muna fatan Allah ya sa su yi. To wani suka yi za su yi mutunci, za su yi daraja. Kuma zargin da ake musu yan koran fadar shugaban kasa ne, to ya tabbata a yanzu ba koran fadar shugaban kasa ba ne, yan kishin kasa ne. Abin da talakawa suke so shugaban kasa baya so, wannan karan sun rufe ido sun yi abin da al'umma suke so, ba abin da fadar shugaban kasa Kuma su ma zai taimake su.
Kuma su ma suna so. Al'ummar kaɗai take so.
Saboda haka kasuwar buƙata, muna ji, muna gani, muna saurare, muna kallon su, kuma duniya tana kallon su.
Haka Gaskiya ne.
Shi ne.
To mu kalli ita jam'iyyar adawa ta PDP din da ta ajiye takarar shugaban kasa a buɗe cewa ita bata damu da sai daga ina ka fito ba, amma yanzu hankalinta ya koma gwamnonin PDP za su haɗu a yau ɗin nan, za su tattauna inda za su tantance ma inda za su ajiye kujerar shugaban kasa ɗin. Kana jin wannan kamar amai ne suka yi suka lashe, ko wata fargaba ce su ma?
Su ma duk rikicin da APC take ciki, ita PDP tana da ciki. Ta wani gurin ma ni gara APC, domin ta APC ludayin yana kan dawo, suna kan mulki tun daga shugaban kasa har kansila award, su ne da majority, su ne da wuka da nama. Amma su PDP tun da suka rabu da mulki, na farko dai ba su iya opposition din ba, adawar ba su iya ta ba, sun ce su mulki suka iya. To mulki ka iya, tun da mulki ya barka, kamar sai ka shiga makaranta ka zama dan firamare, secondary, ka koya adawa. Sun ce ba su iya adawa ba. Na biyu, wasu su da ba su da jihohi a gabanin PDP sun zama yaran APC. Dan na sai zuwa wani jagoran APC a wata jiha arewa maso gabar, ba zan faɗi jihar ba dan kada ya zamanto
Ba damuwa.
Kaskanci.
Haka.
Amma ana zargin yana PDP sama sama, amma a jiha aljihun wannan gwamna yake sayan da ya da shi. To irin su zargi da su ana kan su haka, ba su yi opposition din ba. Kuma su ma wani tsari ne da su na kama karya cewar jam'iyyar sun shaƙe ta, a cikin gwamnoni za su fidda president, a cikin gwamna za su fidda vice president, wato kamar da aka fidda Yar'Adua da Jonathan a PDP, aka hana duk wasu wanda ba gwamna ba tasiri, Obasanjo ya 2007. To irin wannan za su. To amma kan su manta lokacin da Obasanjo ya matsa Yar'Adua da Jonathan ya kasu, shugaban kasa ne mai cikakken iko, kuma jam'iyya ce ta ruling party. To ku jam'iyyar da ba ku da fawa da ƙarfi aka ƙwace mulki na hannun ku, kuna da ƙarfin mulki kuma da yan opposition, ko ku da ku ci abin da kuke so. Saka su PDP suna son su karɓi mulki, su ma su karkaɗe ƙura da kundin jam'iyyar su karkaɗe, su yi abin da ya dace, ba abin da suran su yake so ba.
Wasu na ganin cewa ba su da makawa illa su ajiye, su sake ajiye takarar shugaban kasa a arewa.
Ya rage ya rage nasu su kai ko ina ma.
Ya kake
Ai su ba suna da hankali, ba mahaukata ba ne. Sun san tsarin da ake iya cin zaɓe. Idan wannan jam'iyya mai mulki ta jefa sandar ta gabar, kai kuma kana da waya, ba za ka jefa gabar ba, sai ka jefa yamma ko kudu ko arewa, domin wayancan da aka fusata su, su kuma su mara maka baya. Amma idan yanzu APC ta jefa ɗan takarar ta kudu misali, wanda a sahel da ake kudu za ta tsaye tun da arewa ta yi, ita PDP ta jefa A kudu, to a shi kenan ya taba APC automatic ta ci mulki.
a kudu.
In za ta yi hikima ta jefa arewa, wannan satar ansa na ba, amma mai ɗaki shi ba ɗan PDP ba ne ko ɗan
ya san inda ke
Gaskiya. To duba da lokaci, Umar, bari mu karkare da labarin nan na tsaro wanda shugaba Muhammadu Buhari yake cewa ya kamata a shiga jihar Niger a fatattaki 'yan bindiga, yayin kuma a ƙasa wani labari a jihar Zamfara wanda akwai wasu ƙauyuka da suke cewa akalla suna ga kuɗin da suka bayar na fansa zai kai kamar naira miliyan 2, amma kuma har yanzu ba sa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
APC ba ne.
Miliyan 2 ne, miliyan 200.
Miliyan 200.
Miliyan
Miliyan 200, kuma amma har yanzu ba su da nutsuwa da kwanciyar hankali a jihohin nasu. Ya kake ganin wannan?
Su jihohin ne suka biya ko mutanen jihar?
Ƙauyuka.
A mutanen ƙauyuka ne suka biya.
Al'ummar ƙauyuka.
Haka ne. Wato kamar yadda Turji yake sa haraji, dan akwai wani wani yaron da yake kawo mana tallan kayan masarufi, yake cewa shi ba sai da ya bada 500,000 saboda ƙauyen sa an ɗora musu naira 700,000.
Ikon Allah.
Turji in ka biya ba zai shiga garin ku ba. Har na zaune sana ce masa talakan Turji.
To suna magana duk da wannan kuɗin da suke biya, har yanzu dai basu tsira ba, ba su da nutsuwa da zaman lafiya, duk da an sa musu wannan harajin kuma suna biya. Wasu ƙauyuka sun koka haka.
To haka ne dama ai Duk abin da aka ce su wannan azzalumai maciya amanar ƙasa su suke ɗora maka haraji ka biya, ai haraji ne na ƙarya, tun da dama su ba hukuma ba ne. Kawai ana ba su ne tun da dan a zauna lafiya, kamar tun da ita hukuma ta iya kare su, wato bari mu kare kanmu, abin da suke neman bari mu musu. Saboda dama wannan saba ka'ida. Saboda muna kira da ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wajibi ne, mun gaji da gafara saba mu ga ƙaho ba, cewar aje a aiwatar da abu kaza na kwance a bila, wannan ba haka ya dace a yi ba. Muna so tsohon soja ya irin na prime minister nan na Ethiopia, shi ba ya saka kaki ya tafi filin dagan nan, a ce daga nan zuwa ta ɗaya biyu uku ga 'yan ta'addan nan su iya.
Amma ga abin da ya faru da Idris Deby na ƙasar Chadi, irin wannan shiga gaba din, baka ganin kar a je a rasa dattijo?
A ai ba fatan haka. To dama shi shugabanci ai dama ka shirya sadaukar da ranka ne da dukiyar ka kan al'umma.
To bari mu Umar, idan muka dawo sai mu dora da wannan labarin.
Alhaji, sai mu
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau ranar Litinin kenan a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda waɗanda suke gida za su shigo cikin shirin kamar ana yi da su a nan, amma kuɗan da aka ce mu za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ko da sekon ɗaya ko.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Litinin kenan. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
Yawwa.
Barka da dawowa, Alhaji Sabo.
To, na godiya.
To madalla. Yawa. To yanzu lokaci ne da a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, lokaci ne da za ku shigo Don kuma a dama da ku, za ku iya ba da gudumawa, za ku iya ba da shawarwari, har ma da inda kuke ganin akwai gyara da za ku yi. Kafin mu tafi, to gashi da na so yawa mu karasa waccan magana, to amma ga kira na farko. Assalamu alaikum. To barka da asuba.
Barka da asuba, Malam Umar.
Na'am, barka dai.
Ina ma babban bako barka da asuba shi ba.
To malama yana jin ka.
Masha Allah, kai sai kuna magana da Bilyaminu Majita daga nan Adamawa Yola.
No, masha Allah, mun gane muryar ka ai.
Eh, masha Allah. Amma Malam Umar, babban bako ya yi hiri akan magana tsaro.
Na'am.
Wanda a kai ne na buɗe kafin ku tafi hutu rabin lokaci.
Eh, haka ne.
Akan cewa shi dattijo shi ba ya sanya kaki kamar yadda shugaban Ethiopia ya yi.
Eh, haka lalle ya faɗa.
Duk duniya duka ka gani.
Eh.
Ba ma fata kamar yadda ka faɗa na Idris Deby ya faru da Buhari.
Na'am.
Amma dai shi daman ya ce a yaƙin neman zaɓe na farko da na biyu, ya ce maganan tsaro, maganan tsaro, maganan tsaro. So ina magana akan a mulkinsa da kuma yankinsa inda ya fito. Ba inda a Najeriya suka fi jin raɗaɗi da kuma zafi kamar yadda yankinsa suke ciki a yau. Kamar yanzu mu ta yankin nan Borno, Adamawa, Yobe, mu yanzu alhamdulillahi kwarawa an samu sauƙi wallahi.
Na'am.
Amma wallahi da wallahi lokacin da muke guduwa, mu muna guduwa ne tare da, wallahi kana guduwa kana da naira 10,000, 20,000, 100,000 a aljihunka. Amma yanzu fa ka isa ka ce kana guduwa tare da kuɗi a aljihunka?
Eh, lallai zai wahala.
Akwai tsadar rayuwa, akwai taɓarɓarewar tsaro. Shugaba Buhari ya sani, shi muka zaɓa. Sannan kuma a magana na gaskiya ba, Malam Umar.
Eh, to Malam Bilyaminu, za ka ɗan takaita saboda mun saboda yanayin lokaci.
Takaita.
Eh, ga mutane akan layi.
To masha Allah, Malam Umar, na gode, na gode.
To shikenan, to ka tsaya ko to shikenan, to.
Daga Zaria.
To madalla, muna godiya, muna godiya. To ka ji bayanin da yake karawa akan bayanin da kai, amma ga wani kiran, bari mu kara da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, barka da safiya, kai da abokin aikinka da babban bako, barkan ku da safiya.
To barka dai.
Muna godiya.
Amsawa.
Na amsa.
To kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To a fara da barka da shigowa, ya Zaria?
To Zaria wallahi mun kwana lafiya. Mun kwana.
Zaria ake cewa ko Zazzau ne?
Ina cikin koshin lafiya, Ahmad Nuhu Bamalli ina cikin koshin lafiya.
To.
Talakawan shi gaba ɗaya duk muna cikin koshin lafiya, kuma Allah ba mu zama lafiya da
Masha Allah.
To To masha Allah, masha Allah.
lafiya.
Lafiya.
To amin. To gurguje, duk da na ji amini na Bilyami mutanen Adamawa ya sauka. Ba barin dora. To ni zan kalli, ni yau ba zan kalli tsaro ba, Allah ya kawo mana zama lafiya. Ni zan kalli al'amarin kamar zaɓe ne da kuka ɗan shirki akai a Wato ko majalisa in sun dawo, ni a nawa tunanin ko majalisa su doka akan ƙato bayan ƙato, ko majalisa ma ya zama bai yiwu ba.
To na bismillah.
Wato ɗan Najeriya yanzu an yi walƙiya, mun ga kowa tar yanzu. Mu yanzu ba magana wai kwato ƙato bayan ƙato, duk an yi ma ko me an gama, za a a dawo wurin mu ne, ƙuri'an mu ne za ta tabbatar da ko me yi.
Haka ne.
Abin da muke kira yanzu, mu yanzu muna nan muna jira ko an yi dokan ƙato bayan ƙato ko ba a yi ba, ɗan Najeriya yana nan yana jiran kowa da ƙuri'arsa, kuma cewa kowa ya zaɓe daidai da irin yadda yake ji. In daɗi kake ji, kai zaɓi jam'iyyar da kake ganin mafita, in ba da to ka canza. Mu yanzu tsakani da Allah, mu yanzu mun bar wani maganar jam'iyya, muna nan muna jiran mu ga wane ne ya cancanta mu zaɓe shi tsakani da Allah. Kuma ɗan Najeriya, jama'an ƙasar nan za a tabbatar da cewa ɗan Najeriya yanzu ya waye, saboda jikin kowa ya gaya mashi. Da fatan Allah ya kawo mana zama lafiya da kawo arziki a Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su yi mana adalci, ba waɗanda muka fi so ba. Allah ka tsara ɗauka wannan gidan TV naku na Kaftan TV. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode.
Amin, madalla Mala Awal, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa.
To ranka daɗe, ka ji abin da yake cewa, amma yau kiraye kirayen watakila za ka yi mana haƙuri mu tara kirayen sai ka yi haɗa ka yi sharhi gaba ɗaya.
tara kiran
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Haruna Aliyu daga Bauchi.
To Malam Haruna Aliyu, barka da shigowa.
Masha Allah, wato zan ɗan yi ƙarin, zan ɗan yi tsokaci ne akan wato wani shaida wani magana da kuka kawo na maganar ƙauyuka da suke biyan haraji wa ɗan ta'adda. Wato abin akwai takaici a ce wasu mutane su tara ku su ce ku biya kuɗi, kuɗin har kai kimanin miliyan 200, kuma ku tara wannan kuɗin ku kai musu. Tun da gwamnati ta ce ba ta kare mutane ba, ku da kuka tara miliyan 200, me yasa ba ku sai ku makaman da shi ba? Ko ba su wancan 'yan ta'addan makaman nasu ya kai wannan kuɗin ne?
To.
Ina ganin shawara ta shi ne mutane da da tara wannan kuɗin suka yan ta'adda, su ma gara tara wannan kuɗin su sayi makaman su, in ya so a gwabza yaƙin. Tun da dai abin da shugaban ƙasa ya ce a lokacin kamfen ɗinsu a Zamfara shi ne a samu abinci a ci, in ma fitina ce na wata lokaci ma fitina ce a yi. Tun da haka ne ya ba da amsa, shi kenan kuma tun da kun tara kuɗin sai ku je ku siyo makaman ɗan ta'addan su fito, ku fito. In aka gwabza ɗaya aka gwabza biyu, wallahi wallahi mutanen da su daina wani irin abu. Amma in dai za a riƙa ɗiban kuɗin ana kai musu da kuɗin za su yi shi za su yi ma sha'a su, kuma kuɗin da sake ɗiba zai sake siyo makaman, kuma su za su sake ɗora muku wani harajin da dole sai kun biya. Wace irin rayuwa za ku kare a cikin ta?
To.
So ni na ganin mutane gaskiya in sun ce muku tara kuɗin, in kun tara ko kuma ku sai naku makaman, mutuwa zai kuma da ce yadda bindigar nan take kashe ku, kuma in kuma harbe ta kashe su. Wannan shi ne iya kashe wanda ya sauro ne za a arewa, tunda shugabanni sun yi watsi da talakawa.
A bari na yi na tabbatar da wani abu kafin ka sauka.
Na'am.
Haruna Aliyu Ningi ne da na sani ko wani ne daban?
Eh, shi din ne dai Haruna Aliyu Ningi da ka sani.
To madalla, muna godiya da ka samu damar shigowa cikin wannan shiri. Madalla, mun gode sosai. To madalla. Eh, wannan Haruna Aliyu Ningi.
Ya dace ukun nan da kar mu manta mu dan yaro so gaba a ɗauki wasu.
Eh, na'am. To bismillah.
To kamar sharshin da shi Malam Bulyamin daga Adamawa da a faɗaɗa daga Zaria da shi wani na ƙarshe Haruna Ningibo, mun ji wani fitaccen mutum ne, mawaƙin Hausa ko?
Eh, ƙwarai ƙwarai da
To hakikanin gaskiya kowa san gaskiya sai dai ki ko kuma ta saba son zuciyarsa. Duk kusan ra'ayin da suka bugo dai ƙarin magana suke akan abin da muka ƙarin ɗorawa suka.
Eh, haka ne.
Amma da gyaran da nake so da shi kamar na Ningi, in ya ce talaka su masu siyo bindiga, to ai ƙasa ta zama ba hukuma kenan. Mun zama kamar Libya ko kamar Eritrea ko abin da mai sunanta Somalia, wanda ba ma fatan wannan. Ai muna da gwamnati, haƙƙin gwamnati ne ta kare jinin mutane da dukiyoyinsu.
Eh, amma gwamna Masari ya fito ya yi irin makamancin wannan magana da ya yi cewa mutane su fito.
Shi ma ba bisa ka'ida ba ne. Ai in ya ce a ɗauko makami, ina tabbatar maka mutane Katsina suka ɗauko makami ba zai wa 24 ba gama house. Ai ba za mu ba shugabanci ba. Wajibi ne mu ƙara kiran shugabanni tun da kan shugaban ƙasa ne commander in chief da sauran hukumomin tsaro na farin kaya, na soja, na 'yan sanda, na duk wata ɗamara. Haƙƙi ne Allah ɗora musu. Kuɗin mu na 'yan Najeriya ake ɗauka, ake biyan su, ake ɗaukar nauyin su, su zo su kare al'umma. Ba masu kai kadamin da za a ce ko a ɗauki makami. In ya kai wannan kadamin fa, to fa shi ba ƙasa ta zama ba hukuma. To ka ku ai mun shiga cikin masifa da bala'i, ba ma fatan akai wannan.
Gaskiya ne. To Allah
muna fata hukuma ta ƙara ɗamarar yaƙar wayannan 'yan ta'adda, kuma su talaka su ba da goyon baya, su ma ta ba da labaran sirru, wannan al'amari ya samu.
To bari mu ƙara kiraye-kiraye ko biyu zuwa uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sani dan Borno ne daga jihar Bauchi.
A'a, to dan Borno.
Mai gidan Fulani.
A'a, bawan su dai.
Ya gaskiya ne.
Barka, wa alaikum salam, barka da shigowa.
To ina yi wa babban bako maraba da zuwa.
Ina godiya, ina gaisuwa.
Yawa, na biyu kuma wannan wanda ya zo ya yi magana cewa mutane su nemi makamai su kare kansu, ni ina tare da shi, gaskiya ne ya faɗa. Domin gwamnati ƙasar nan ba za ta iya ba mu kariya ba.
To.
Inda za ta iya ba mu kariya, irin ɗaruruwan mutanen da ake kashewa da tuntuni an riga an gama da wannan magana din. Ni na mai goyon bayan duk wani talaka ya nemi bindiga ya ajiye, saboda in ɗan ta'adda ya kawo masa hari, shi ba ya kai masa farmaki.
Abinda ake gudu wani lokaci idan yaƙin da aka sa gaba ya ƙare, sai makaman kuma su zama matsala a hannun mutane.
To yanzu ka san abin da yake faruwa a Plateau?
Sai ka faɗa.
To Ni fa haifafan Plateau ne, hijira ne fa ya kawo da nan kasan Bauchi.
To.
Amma ƙarshen shi irin abubuwan da yake faruwa ya faru a Plateau da yawa. Yanzu in zan gaya maka, wallahi zan gaya maka gaskiya, da musulman da kiristocin ba wanda bai tare da makami ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi wallahi ina gaya maka.
To ai ita ce muke hange kamar akwai matsala.
Za mu zama gama America.
Eh, ai matsalar da ake hange kenan da kake faɗa yanzu.
A to ai matsalar, to ai gwamnatin ta gaza ne.
To muna kiranta yi ne muke faɗa da ita ta dawo ta sauke nauyin da yake kanta da Allah ya ɗora mata da su talaka suka zaɓe.
To yanzu wallahi in na gaya maka, ni inda da nake a Plateau da rayuwar da nake a kasan Bauchi ya bambanta.
Dole ne.
Saboda menene? Na saba da environment irin da gurin da aka haife ni da komai. Na zo nan abin yi babu komai, sai na fita na yi fafatuka da safe kafin in nemi abin da zan yi.
Subhanallah.
Allah ya sauka.
Ai an shiga matsala.
Sosai kuwa.
Ai rigimar kasan nan ba wai yau ba ne, tuntuni ne, tun daga dawowar demokradiyya ne 1999.
Haka ne, gaskiya ne.
To ina ba da shawara wa gwamnati, za ta iya ɗaukan mataki ta ɗauka, amma ba za ta iya ɗaukan mataki ba, mu kuma talaka za mu ɗauki mataki da kanmu.
To mun gode da wannan gudumawa.
Allah ka
Ta tashi lafiya.
To amin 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 amin. To kaji.
To muna dai kira dai ga hukumar har gobe ta sauke nauyin da ke kanta. Kaga wannan dai wakilci ne daga ko ina da ƙasar nan. Wani ya bugo daga Adamawa, wani ya bugo daga Bauchi, wani ya bugo daga Zaria, wanda kuma kamar sun yi mitin tare kasu da ra'ayinsu na fusata ne na gaza gwamnati. Wajibi ne mu jawo gwamnati kunne kai wannan abin ya kai lokacin da su talaka na fa za su yi bore. Idan ba su kai bore, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaba ɗaya mun samu matsala, yan ƙasa da masu mulki da talaka, da sai da zaman lafiya masu mulki za su hau madafin iko, su ringa hawa manyan motoci, suna hawa jiragen sama, suna jin daɗi, suna kashe kuɗin al'umma. Idan ba ta wargaje, to gaba ki ɗaya za mu shiga matsala, kuma su za su bi kwa wulaƙanta. Muna fatan Allah ya taƙaita kafin a kai wannan matsayin.
Amin amin. Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, dawa muke tare?
Fatima Murtala. Fatima Murtala.
Fatima Murtala daga ina?
Daga Taraba.
Daga Taraba. To ki dan rage karan akwatin talabijin ɗinki kaɗan sai mu ji ki da kyau.
Na kwana na gajiya.
Eh, ba gajiya, muna jin ki.
Me gudunmawar ki?
Fatima, eh, mai sunan
Wannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Muna jin daɗin su sosai.
To muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Yawwa, to fatan za ku tashi lafiya.
To mai sunan mama, muna godiya sosai. Yawa, eh, kin samu, eh, mai sunan ki. To ita fatan alkhairi take yi mana, tana kuma bibiya, ta ce abubuwan da ke
To muna godiya da fatan alherin da ta mana.
Madalla, to ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, ka rage karan talabijin ɗinka. Eh, muryoyinmu na sake dawo mana. Wa alaikum salam.
Ni suna na Awal Yawo daga
A ka Awal Yawo, ka ƙara rage akwatin talabijin ɗinka. To bismillah.
Magana gaskiya, abin da ake a gaskiya ana tsaron nan, kamar yadda wannan suke cewa matasa su mutane a Najeriya su kare kansu, matakin kare kansu shine abin da ya fi komai cancanta a yi haka. Saboda su shugabanninmu sun manta da suna mulkin mu ko suna mulkan mu, kawai damuwar su ji daɗi, su tafi Abuja, su hau motoci su suke so, su gina gidaje manya-manya, in wani masifa ta samu su ɗebe 'ya'yansu da matan su fitar da su ƙasar. Mu kuma mu mutu, ba su da wasu matsala a kan mu, ko mun ga nawa mutu da mu da iyalan mu sannan da 'ya'yanmu, su sun ɗebe kowa nan sun tafi da shi. To tun da haka ne suka zaɓa haka, ba mu muka zaɓa ma kanmu ba, su ne suka zaɓa mana haka. To dole mu yi wannan abin da suka zaɓa mana, domin shi ne mafita a wajen mu.
To Allah ya sauka. Eh, Allah ya sauka. Eh, madalla, muna godiya. Daga ina yake?
Ai bai ma faɗi jihar ba.
Bai faɗi jihar da yake.
Yana gaggawa da fusace da mara gona gari.
yawa,
Ai in ka lura mutane fa da fusace suke a hankali.
Wa alaikum salam.
Ana tare da Ismail Amiya kuma sabon garin hukumar jihar Adamawa.
To Malam Ismaila, barka da shigowa.
To mu da ana muku fatan alkhairi ne.
To muna godiya.
Ina yi malam fatan alkhairi.
To yana jinka, yana jinka. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To ika ce yana a fusace yake watakila shi yasa to
Kwarai kuwa.
ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Eh, muna tare da Malam Muhammad.
To daga ina?
Na gari?
Daga garin Lagos, mazaunin garin Lagos daga garin Bauchi.
To ka ci gaba da magana kawai, muna jin ka. Ci gaba, kar ka tsaya.
Yawwa, mu batu da wannan al'amari na ƙasar nan, gaskiya ya kamata mu ma a dawo a waiwaye mu.
To.
Musamman ma mu yan arewa mazauna Lagos.
Eh, kun gaji da me kace?
Ne damuwar ku?
Mun gaji da wannan, mu gaba ɗaya mu dai ga mu nan ne kawai muna zaune, ba wani mai kare cewa mu wayannan mazauna Lagos ga muna halin da muke ciki.
A wani hali kuke ciki amma takamaimai?
Akwai bambancin aƙida mana, kuma ga bambancin ƙabilanci, ga komai da komai ma.
Rayuwar kabilanci da rashin jin daɗin zamantakewa kuke nufi ko me?
Eh, da akwai su duka gaba ɗaya, kuma ga batu ya kamata duk dai mulkin demokuraɗiyyar ne. Duk ya kamata mu ma yin mu shigo a fafata da mu.
To Allah ya sa gwamnatocin sun ji ka, kuma da fatan za su kai ɗauki.
Yawwa, kuma wannan gida TV ya Allah ya ƙara mai albarka da komai da komai.
To amin amin, muna godiya, muna godiya.
Yawwa.
To Alhaji Sabo, irin waɗannan mutane da ake ta maganar cewa sukan tafi kafa da kafa a ɗauki hanya daga arewa a tafi ƙasashen kudu, watakila ba tare da ko takamaiman abin da ake yi ba, ba wai ina magana akan shi wannan ba. Yawa yawan mutanenmu sukan je su zauna sai kaga kuma ba a abin nan ba. Kana ganin akwai alfanu dai na dole sai an fita din, koko in hagu ta kiya, in dama ta kiya, a koma hagu?
Kowa ya zauna inda
Hakikanin gaskiya kowa ya sani in garin ku kana jin daɗi ko kana da abin yi, me zaka je garin wani kai? Haƙoƙi ne na hukumominmu da kuma attajiran cikinmu na su ƙirƙiro hanyoyin sama wa mutane aikin yi. Na farko dai harkar noma da kiwo da kuma harkar kasuwanci da kuma buɗe 'yan ƙananan masana'antu wanda za su ɗan rage wa mutane raɗaɗin babu. To gaskiya rashin zaman lafiyan nan ya taimaka wajen mafiya yawan garuruwan da aka faffasa aka kokori mutane tun daga arewa maso gabar da kuma na rikicin 'yan bandit da ya zo ta arewa maso yamma da manan arewa ta tsakiyar santara. To duk garin da ba zaman lafiya, wajibi da mutanen garin, musamman matasa masu ƙarfi, su fita su je su nemo abin da su zo su riƙe iyalansu da iyayensu. To wajibi ne hukumomi dai har gobe haƙƙin nasu ne, da kuma kamfanoni da attajirai su buɗe kafafen masana'antu da za su rage wa mutane raɗaɗin talauci. Na taɓa zuwa India, wata jiha, wani kamfani da muka je, kamfanin shi kaɗai na da ma'aikata mutum 50,000. To kaga mutum 50,000 a local government ko a state, ma'aikatan na jin jiha ta Ba
50,000. Eh, ba su kai ma ai yawa, ai ba za su ba kowace.
To wani kamfani Akwai wani asibiti da na kwanta asibiti, gado 500 ne amma likitoci 2,700 ne, suna da staff wajen 10,000. Kamfani ɗaya suna cinikin dala miliyan 2 a yini ko miliyan 3, kuma na private ne mutumin.
To Kasuwa ne.
dan kasuwa ne. Kamfanin taya ne ma da shi, ba likita ba, abin da ya da likita. To irin wannan muke so a bubbuɗe mana.
To Allah ya Allah ya
musamman arewacin Najeriya, zai rage mutanen mu zuwa cirani da zuwa ɗaukar kaskanci a ƙasashen Kudanci.
kudanci.
Amma in dai ba sama ka ba, dan adam ba zai yiwu bai da abin yi ba ko zauna garin sai wulaƙanta.
To muna da sauran lokaci ko?
Wajibi ne.
Eh, da
Za mu iya bari mu ƙara daga waɗansu.
Wannan shi
Akwai saura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To alhamdulillah. Lafiya kalau. To mun gode Allah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Awwal, kana magana da Awwal Abubakar dan Hajiya Bauchi.
To lalle daga Bauchi.
Magana da Muhammad Abubakar Bauchi.
Ha, ka ce Awwal.
Sunan ya zama biyu, ci gaba dai, yanzu mun san daga Bauchi kake.
Sunanka ya zama biyu, to watakila shi ma babarbaren ne. Bismillah, bismillah, muna jin.
Asalin sunan ne Muhammad Abubakar Bauchi.
Oh, to bismillah na bismillah.
Alhamdulillah, Malam Abubakar.
A yawa, to gaskiya ina jin daɗin wannan muhawara da kuke yi, kuma gaskiya shawarwarin da zan bayar, yana da kyau matasa namu su ma su fara samun dama ana ɗan
Ana lallekawa wannan siyasar, domin ya kamata a ce matasanmu sun bayyana su ma a wannan siyasar ake yi, saboda iyayenmu tsofaffin nan da suke ta karɓar mukaman nan ba sa iya mana wani abin kirki, ba sa sanin ciwon matasa a wannan ƙasa tamu.
To kai ka fara shiga jam'iyya din yanzu, ka yi rijista a jam'iyya?
Musamman in ka duba yanayin.
To bai ji ne ba. Muna jinka, muna jinka, bismillah. To ina ga kamar yana da kana da tangarɗan yawa, ka kashe ka ƙara bugowa daga baya.
Sabis akwai matsala, kashe ka ƙara bugowa.
Ya samu matsala.
Network.
Ya samu matsala. Ɗazu Alhaji Sabo kana magana akan yanayin yadda al'ummar mu ke tafiya kudancin ƙasa. Ya za ka kwatanta da su kuma 'yan kudu da ke zuwa arewa, irin yanayin zamantakewansu a
Maganar gaskiya akwai sabo. Tun lokacin da aka yi amalgamation, aka haɗa kudu da arewa sama da shekara 100, su mutanen kudu sun waye su zo arewa su nemi arziki. Kuma al'ada da addini ya ba mu damar muna da tausayi mutanen arewa, kuma muna da ƙarancin kabilanci. Akwai kabilanci, ba za a ce ba, akwai ƙarancin sa. Domin yanzu na san garuruwa a arewacin Najeriya, daga Maiduguri har ka je Sokoto, za ka je gari ka ga ɗan kabilar Ibo wanda ba yarensa ɗaya ba da mutanen garin, ba addinin su ɗaya ba, ya buɗe kemis ko ya buɗe wani kayan trader wanda ya fi kowa arziki a garin, kuma yana zaune lafiya, ba mai ci masa mutunci, ba mai taɓa shi. Kila mai garin ma da gaci a gunsa yake karɓar bashi yake harkokinsa. To kaga mu a kudu ba haka bane. Yanzu haka in naje Enugu da wannan babbar rigar ta, ina son zaman lafiya, tun daga masauki zan cire daga hotel in sa jeans da t-shirt da facing cap. In gemu na ya tofo in aske na canja kama domin in saje da su. Kaga kuma al'adar su ba haka bane. Mutum wanda yanzu ma rashin rigimar na insecurity Boko Haram da na yan bandit, za ka ga ya da taho daga Enugu ko daga Kalaba ko daga Onitsha ya zo arewa ya sa tirikwata da cross da ya ta harkokinsa, ya shiga daga nan har Nijar, ya tafi har Mali, ya je.
Ba wanda zai ce masa Kanka,
ya shi. Saboda al'adarmu da addinin mu muna da sassaucin kabilanci. To amma su a gurin su ba haka bane, wannan tun fi azal. To kuma yanzu Allah ya kaddara arewan talauci da rashin zaman lafiya ya same mu, inda suke zuwa ciranin mu zo da mu je. To su ba su da al'ada da ɗabi'u irin namu. To wajibi ne mutanen mu su yi kansu kiyamar leli, su taka tsantsan wajen zuwa cirana, a san gurin da za a je, kuma a san gurin wani mutane
Kaga dai wannan ne kira na ƙarshe.
kira to Watakila wannan shine zama kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Ansa.
Alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kuna tare. Alaikum salam.
Eh, muna jin ki Hajiya. Eh.
Kuna tare da Zainab Binji daga Kano.
To Hajiya Zainab, barka da shigowa.
Na san muryar.
To da fatan an tashi lafiya.
To Fatima ta san wannan murya ta ce.
Barka ka dai, ina muku fatan alheri.
To muna Hajiya Zainab, muna godiya. Labarin Kano.
Eh, yayin ta ce.
Oh, to wadalla, to muna godiya ƙwarai da gaske muna to amin, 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 amin.
Godiya.
Eh, madalla, madalla, mun gode. To kin ga kin canka kuwa da dai cewa kiran ƙarshe ashe ma ya rikice, wato ya rikice ma kika ba da
To, ka san abu da Abu da jini da kaji muryar ai zaka gane.
Sosai kuwa, sosai kuwa. To ina ga Alhaji muna da sauran lokaci ko minti 2?
Ito ya zai iya karkarewa.
To yawa, to a cikin minti 2 saƙonka.
A taƙaice sakona ne na farko ina ga hukuma. Kowa je masu bugo wayan nan, ba magana dan APC ko dan PDP ko dan APGA, a fasace suke cewar sun zo iya wuya game gazawar gwamnati a harkokin tsaro da harkar shugabanci. To muna kiran su wannan shugabanni su fito sauke nauyin da yake kansu da Allah ya dora musu. Idan fa suka ƙi, in ya ruwan ya ci mu, to fa su za su fi shiga matsala fiye da mu. Dama ka'ida idan daɗi ya zo shugaba shi yake first class ne yake jin daɗi. Idan jin daɗi ya zo, in kaskanci ya same shi, to kuma shi zai fi kowa kaskanta. Muna fatan Allah ya sa su ji kiran al'umma, su gyara sauke nauyin da yake kansu, kuma su tare nauyin shugabanci. Nauyi ne in sun mutu Allah zai tambaye su lokacin da ba tafinta tsakaninsu da Allah. Na kenan. Na biyu, su kuma talakawa 'yan ƙasa, su ma kowa zama jarumi, kada zama ci ma zaune, dan ba zai yiwu kana zaune shugaba da fo abu ya kawo maka ba. To amma wajibi ne ya samar maka da abubuwa na tsaro, na samar da aikin yi, kuma kai sai ka fito ka nemi arziki a gurin Allah. Wani haƙƙi ne tsakanin talaka Da shugaba, kowa ya sauke nauyin da yake kansa. Wannan shine zai taimake mu mu samu zaman lafiya. Kuma wannan abu da muke faɗa, muna ci a gyara kayan ka ne, ba sauke mu
raba ba. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma muna fatan nan gaba dai in mun tura goron gayyata za a zo a ƙara ba mu wata gudunmawa.
Allah ya mana jagora.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin ku da kuka samu shigowa cikin shirin kuka ba da gudumawa da shawarwari, da ma waɗanda suka buƙaci shigowa ba su samu dama ba, da kuma shi bakon namu na wannan safiya, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, da kuma hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV, ni naku Umar Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.